النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بايحك يا السلام عليكم ورحمة الله. Jiya idan ba manta ba mun cike ne a ƙarshen aya ta 39 cikin suratul Anfal, yau kuma za mu tashi aya ta 30 daidai. Kafin haka akwai tambayoyi kaɗan. Tambaya ta farko mai ita yana cewa ka faɗa a cikin karatunka da ya shuɗe lokacin da kake fassara suratul An'am wajen wannan aya inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil layli wan nahar la ayatin li ulil albab, cewa dukkan mutumin da ya karanta wannan aya ba tare da yayi tunani a kanta ba to azaba ta tabbata a kansa. Menene ƙarin bayani game da mu masu karatu na allo wanda wani lokaci sai mutum ya rubuta sumuni ko rubu'in da ya ƙunshi wannan aya ya kuma maimaita sau adadi da dama ba tare da ya taba tsayawa ko sau ɗaya ya yi tunani ba? Mu ma wannan hadisin ya shafe mu? Ina jin kun fahimci tambayarsa. A lokacin mun karanta hadisi na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ke fa'idantar da haka, cewa ana buƙatar lokacin da mutum ya zo ayar lallai ya tsaya yayi tadabburi. To idan mutum zai karanta ta sama da sau ɗaya a lokaci guda, tunani a karan fari ya ɗauke masa ba sai ya sake maimaita tunanin ba a karo na biyu da na uku har zuwa na 100. Amma ya shuɗe ba tare da ya yi tunanin ba shine abin da hadisin ke magana a kai. Domin manufar saukar da Alkur'ani mai girma shine don mutane su fahimci ayoyinsa. Ayoyin kuma ba a iya fahimtar su sai an yi tadabburi. Da haka Allah madaukakin sarki ya ce kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Littafi ne da muka saukar da shi akan ka dan mutane su yi lura da ayoyinsa. At-tadabbur a cikin larabci shine ijalatul fikri, mutum ya kai ya komo cikin tunaninsa game da me wannan aya ta kunsa, me ta ce a yi, me ta ce a bari, wane irin hikimomi suke cikinta. To wannan kuma kowane mutum gwargwadon faɗin tunaninsa game da aya, gwargwadon faɗi da yalwar iliminsa. Mutumin da yake da ilimi mai yawa ya sha bamban da wanda yake tsaka-tsakiya. Mutumin da yake da ilimi a mataki na tsaka-tsakiya ya sha bamban da wanda yake ɗalibin ilimi ne farko a fagen neman ilimi. Don haka dai mutum kowanne zai yi daidai ikonsa, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Amma dai makasudi ya dan uwa lokacin da kake karatun Alqur'ani ko kake sauraron sa, lalle ya kasance kana tadabburi. Tunda manufar saukar da Alqur'ani shine tadabburi, mutum yayi tadabburin ayoyin da ke ciki dan kuma ya fahimce su yayi aiki da su. Ba kawai mutum ya karanta kadai ba, ba kuma mutum ya hardace kadai ba, a'a fahimtar ayoyin da aiki da su. Wannan ne yasa sahabbai suke ɗaukar lokaci mai tsawo ba su hardace Alkur'ani ba, domin sukan ɗauki aya goma goma ne, waɗansu su aya biyar biyar. Kowace aya goma idan mutum ya ɗauka baya ƙara wata goma sai ya iya karatunta, ya fahimci ma'anarta, ya yi aiki da ita. Wannan shine tsarin su na karatu na haddan Alkur'ani. Shi yasa sai a ce wani yayi shekara 8 bai haddace suratul Baqara ba, wani yayi shekara 3 akan Ali Imran, wani yayi shekara 5 akan suratul Kahf. Ba dakilewar ƙwaƙwalwa bace da rashin fahimta ta sa suke yin haka, a'a tsarin da suka ɗauka na karatun ne yasa suke yin haka. Shi yasa a da can idan an ce alqurra'u ana nufin mutanen da suka haddace Alqur'ani suka san ma'anarsa suke aiki da shi, su ake kira alqurra'u. Amma a yau ko idan an ce alqurra'u mahaddata, ma'ana waɗanda sun haddace Alqur'ani ko da ko ba su san ma'anarsa ba. Kaga akwai bambanci tsakanin makarantan da da makarantan yau. Makarantan da jama'u baina aljawdati fil qira'a ma'a fahmi al-ma'ana ma'a al-amal bi muqtada ma qara'u. Wato ga kyawun karatun, fitar da makarijul huruf, sifatul huruf, bin ka'idoji wajen karatu, sannan kuma ga fahimtar mai karatun ya kunsa, sannan kuma ga aiki da abin. Shi yasa ko rundunar yaƙi za a shugabantar sai a ce ina mahaddaci, wa ana ganin cewa ayoyi za su ja hankalin shi ba zai ja da baya ba. To wannan haka ake so tsarin mu na karatun Alkur'ani ya zama. Allah shi mana gaman ƙasar.
Wannan yana cewa ko wani dan uwa yana halartar wannan darasi duk shekara ba shi da lafiya, yana buƙatar yan uwa su sa shi cikin addu'a Allah ya ba shi lafiya. Dukkan wani wanda baya da lafiya a gida ko a asibiti, Ubangiji ta Allah shi ba su lafiya. Wannan yana cewa a yi gargaɗi ga yara matasa da 'yan siyasa suke amfani da su wajen shaye-shaye da liƙa hotuna da kashe juna da sarar juna da adda ko takobi. Ko shakka babu wannan barna ce, don haka ma guguwar siyasar da ke tafe ta 2007 take da haɗarin gaske sama da wadda ta taɓa shuɗewa a baya. Kun san saboda me? Shekaru guda 7 ɗin nan na yanzu wanda suke dab da shiga 8 na jamhuriya ta uku ɗin nan, ba a taɓa samun kuɗi ba a Najeriyance irin su. Najeriya tun da take, tun da aka halitta Najeriya ba ta taɓa tara dukiya ba wadda kuma ta shiga hannun masu mulki irin waɗannan shekaru bakwan ƙarshe da muke ciki. To saboda haka galibin kuɗin nan kuma kaɗan ne waɗanda ake wa talakawa hidima da su, kaɗan ne ake amfani da su don raya ilimi, don gina asibitoci da kiwon lafiya, don gyara hanyoyi, don kula da harkar tsaro, don kyautata wa su kansu jami'an tsaro don su tsare lafiya da rayukan jama'a. Kaɗan ne ake amfani da su ta hanyar haka. Sauran duk mutane sun mayar da su mallakar su, sun buɗe asusu a bankuna na cikin gida da na ƙasashen waje, suna investing ɗin kuɗin talakawa, sun mayar da su nasu na kansu. To wannan ta sa yanzu kowa yana son sai ya hau mulki, wanda yake kai yana son sai ya zarce, wanda bai hau ba yana son sai ya ƙwace. To tsakanin mai so ya ƙwace da mai son ya zarce kuma kowa ya tanadi yan daba da yan tauri da yan sara suka, waɗanda zai ba su ₦1,000. A cikin ₦1,000 shi zai bayanin yadda za su kashe, ba su za su sarrafa yadda za su kashe ba. ₦1,000, a cikin ₦1,000 500 wannan ta madara ce, a baka kuma fasta da adadin da ake son ka liƙe ko da daddare ko da rana. Sannan kuma 300 wannan kuma na ƙwaya ne, sannan 200 kuma na wake da shinkafa. Ma'ana su za su sarrafa ma yadda za ka kashe kuɗin. Kai a ƙarshe mai ka tsira da shi? Babu abin da ka tsira da shi. Dan saboda sai ka sha ƙwaya ko sai ka soki, sai mutum ya shaƙi sholisho, sannan zai fit hankalinsa zai ɓace daga jikin shi, yayi da aikin ta'addancin da zai yi. Ya je ya saru wani dan cimma manufar wani, ya kashe wani dan cimma buƙatar wani, ya yi illa ga wani dan biyan buƙatar wani. Idan ka tashi ranar tashin kiyama ka ce da Ubangiji mai tuna hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa dukkan wanda aka kashe da zalunci ranar tashin kiyama zai shaƙe wanda ya kashe shi, ga jini na faranya a wuyansa, ya tsaya da shi gaban Allah ya ce ya Ubangiji tambayi na dan me ya kashe ni, me ne ya kashe ni, me ne masa. To don saboda haka ya kamata mu zama masu hankali, kar mu bari bayan mutanen nan sun hana mu ingantaccen ilimin da za mu samu na firamare da na sakandare, kuma su zo ragowar kwakwalwar tamu su dakilar da ita da ƙwaya da sholisho, sannan kuma su ba wa makami don mu je mu kare musu akwatuna ranar zaɓe. Wallahi duk wanda aka yi haka da shi yayi hasara duniya da lahira. A nan duniya ba abin da ya kulla, a lahira kuma wuta tana jiransa. Dan ran mummuni yana da tsada, ran mummuni yana da kima a wurin Allah, ran mummuni yana da daraja. Ɗaya daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya a gindin Ka'aba, ya kalli Ka'aba, ya kalli mutane, ya ce ya ke Ka'aba, ke ce wuri mai alfarma, ya ɗakin Ka'aba, kai ne ɗaki mafi daraja a ban kasa. Tare da haka ran mummuni ya fi ka daraja a wurin Allah. Bawa mummuni da Allah ke kishinsa, wani ya baka makami ka je ka kashe don cimma manufarsa ko dan kai wata manufa ta ka ta kai kadai. Da haka ya kamata matasa ku yi hattara. Ni ban ce kar ku karɓi kuɗi bai da an baku, dan aljihun ku ba ko kwabo, ko ma mutum ya muku nasiha kar ku karɓi kuɗi, shirme yake yi. Za ku karɓa, ku karɓa amma ku yi gaskiya, ku karɓa ku yi adalci, ku karɓa ku tsaya ku kare wanda kuke ganin shi zai inganta rayuwarku. Halin da muke ciki hali ne mafi tsanancin hali, ba a taɓa shiga irin wannan hali ba a Najeriya, na talauci da wahala da fatara, sannan kuma ga kuɗi da yawa ɗin, amma rashin ingantaccen shugabanci ya jefa mu halin da muke ciki. Ka duba jami'an tsaro, kana zaune a Sokoto a yi maka transfer Maiduguri, ko daga Maiduguri a kai ka Sokoto. Idan an kai ka Sokoto nan ba dangi iya babu na baba, kana da mace ɗaya da 'ya'ya bakwai, ba ruwan kowa da inda zaka zauna, kai dai ka je ka yi rahoton a Sokoto rana kaza ga watan kaza. Ba haka ake musu ba. Sannan bindigogin su irin dogaye, rabi itace rabi ƙarfe, tun wanda sauran mulkin mallaka suka bar mana. Dan girman Allah ya za a yi tsaro ta wannan hanyar? Su kuma yan fashi da manya-manyan makamai, ta za a yi harkar tsaro a irin wannan yanayin? Ga wahala, ga ba su da ingantaccen tsarin a kiwace lafiyar 'ya'yansu, ba wanda ɗansa yake da future.
Shi kanshi ya riga ya san haka, ya kalli ɗansa yana jin tausayinsa, bai ci bai sha, ballantana ilimi, ballantana kiwon lafiya, ya za a yi tsaro ta wannan harkar? Sannan kuma akwai kuɗin, ba wai babu ba, amma waɗansu mutane sun mayar da suna su su kaɗai. Lahira akwai bayani, Ubangiji ba zai ƙyale waɗannan al'amuran su tafi haka ba. Lalle ranar tashin kiyama sai an yi kididdiga, abin da ka ɗauka da abin da ya ɗauka da abin da suka ɗauka da abin da kuka ɗauka, wallahi tallahi sai mutum ya yi bayani a gaban Allah ranar tashin kiyama. Babu yanda za a yi wuce a haka, ba zai taɓa yiwa bai wuce a haka. Kar ka ɗauka ka ci bulus, kar ka ɗauka duk abin da ka samu ka samu a maho, ba wani nan, akwai kiyama tana nan tana jiran ka, tana nan tana jira na, tana nan tana jiran mu duka. Kowa za a yi masa sakamako gwargwadon irin aikinsa. Aljaza'u min jinsil amal. Wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Amma mugun tanadi da waɗansu daga cikin 'yan siyasa suke a yanzu na 2007 ɗin abin yana da ban tsoro. Jami'an tsaro sun fi kowa sanin wannan. Abinda kawai zaka ja hankalin mai hankali, ka ja tunanin mai tunani a kai, shine ya ji tsoron Allah, ya tuna zai koma ga Allah. Inna rabbaka labil mirsad. Lalle mutum zai koma ga Ubangiji. Dukiya ko mai ka mallaka ba za ta hana ka mutuwa ba, mulki ba zai hana ka mutuwa ba, za ka mutu kuma Ubangiji ta Allah zai maka hisabi ranar tashin kiyama. To duk mai hankali idan ya tuna haka to sai ya sake lissafi, ya sake lale, ba irin wanda ya lalo ba a da, don wannan jirgin ruwa ne da ba zai kasa gaci ba. Allah tsare mu. Za mu tashi faɗin Allah ta'ala wa iz yamkuru bika allazina kafaru li yuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk, aya ta 30. Mai Allah ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين. ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين.
Ubangiji ce wa iz yamkuru bika allazina kafaru, tuna lokacin da kafirai suka rinka kulla makirci a gare ka. Yamkuru bika allazina kafaru, kafirai suka rinka kulla makirci a kanka. Lafazin al-makru yana nufin al-khadi'a, yaudara, ko kuma al-hila, wato dabara, ko kuma muhawalatu iza'il ghairi an khafa'in, ƙoƙarin cutar da wane a ɓoye ba tare da wanan ya sani ba. Wannan shine makaru, shine makirci. Kafirai sun rinka ƙoƙarin cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, su tattauna a ɓoye, su yi musayan ra'ayi, su yi musayan dabaru, kowa ya kawo tashi dabara yaya za a cutar da shi ba tare da ya sani ba. Tuna lokacin da hakan ya riƙa faruwa, kafirai suka rinka kulla makircin cutar da kai a ɓoye ba tare da ka sani ba. Ijtama'u lil mushawarati fi sha'nihi bidarin nadwa, wato sun taru kenan a Darun Nadwa, wani wuri ne na taro a Makka da suke haɗuwa da zartar da al'amarin da ya shafi garin. Abinda suka zartar, li yuthbituka, ko dai su kama ka su daure, aw yaqtuluk, ko kuma su kashe ka, aw yukhrijuk, ko kuma su kore ka daga gari. Wato kenan wani ya ba da shawarar a kama shi a daure, wani ya ba da shawarar a kashe shi, wani kuma ya ce a'a kamata yayi a kore shi daga gari. Sun rinka kulla wannan dabara a ɓoye ba tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya sani ba, amma Allah ya saukar da wahayi yake sanar da shi dan tunatar da shi ni'imar da ya yi masa, ta faɗakar da shi hakan, wanda ba zai iya gane haka ba ba dan wahayin Allah ba. Wanda wannan dalili ne da ke nuna Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai san gaibu ba, domin da ya san gaibu lokacin da suke mitin din zai fahimta, zai gane, amma bai gane ba shi da kansa sai bayan an saukar da wannan aya a kansa. Ubangiji ya ce wa yamkuruna wa yamkurullah, wa yamkuruna suna kulla makirci da daddare dan su cutar da kai, wa yamkurullah, Ubangiji ta'ala na mayar musu da martani kan makirci. Wallahu khairul makirin, Ubangiji ta'ala shine fiyayyen masu dabara, shine fiyayyen masu sanin hanyar da za a isar da amfani ko cuta ga wani. Ba wanda ya san hanya mafi sauƙi ta isar da cuta ga wani irin Allah, ba wanda ya san hanya mafi sauƙi ta sadar da alkhairi ga wani irin Allah subhanahu wa ta'ala.
Imam Ahmad dan Hanbal ya ruwaito hadisi shi da waninsa cikin malaman hadisi irin su Abdurrazzaq As-San'ani, irin su Ibn Jarir Tabari a cikin littafin tafsiri, irin su Ibn Hisham a cikin littafin sira. Daga Abdullahi dan Abbas, Allah shi kare yadda a gare shi, dangane da fassara wannan aya, Abdullahi dan Abbas ce tashawarat Quraish laylatan bi Makka. Qurayshawa sun haɗu sun yi shawara a wani dare a cikin garin Makka. Faqala ba'dhum, wani sashi cikin su suka ce idza asbaha fa athbituhu bil withaq, yuriduna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Suka ce kawai abin da za a yi, ya wayi gari da safe kawai ya ga mutane ƙarfi a ƙofar gidansa, a kama shi a daure shi da igiya. Idan an kama shi an daure a igiya, sai a sa ko a goban dutse ko a wani daki a kulle, a rufe ɗakin ta ko ina, sai yar karamar taga wadda ta hanyar haka za a rinka jefa masa abinci, a ƙyale shi a haka har ya mutu. Suka tattauna akan haka. Wa qala ba'dhum, wani sashi suka ce bal iqtuluhu, a'a, mafi kyau shine ku kashe shi. Wa qala ba'dhum, wani sashi suka ce bal akhrijuhu, ba haka za ku yi ba, ku kore shi daga gari. Abdullahi da Abu ce fa atla Allahu azza wa jalla nabiyahu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ala zalik. Sai Allah madaukakin sarki ya sanar da annabinsa irin abin da suke tattaunawa akai. Fa bata aliyun ala firashin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama tilka laila. Ali bin Abi Talib ya je ya kwana a shimfidar annabi da daddare, suna tsammanin annabin ne. Wa kharaja an-nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam hatta lahiqa bil ghari. Annabi ko ya fita cikin duhun dare har sai da ya je kogo da ke cikin dutsen Saur, ya je kwana a can. Wa batal mushrikuna yahrisuna aliyan yahsabunahu an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mushrikai ko da aka tanada ƙarfi majiya ƙarfi waɗanda za su kashe shi tunda sun yanke shawarar kisan, suka tsaya suna gadin, suna fakon annabi sallallahu alaihi wasallam a shimfiɗarsa, ba su san cewa Aliyu ba ne a shimfiɗarsa. Falamma asbahu, yayin da suka wayi gari, saru ilaihi, sai suka je za su far masa. Falamma ra'au aliyan, yayin da suka ga ashe Aliyu ne akan shimfiɗar, radda Allahu makarahum, suka gane ashe Allah ya mayar musu da martani game da makircin su. Faqalu aina sahibu, sai suka ce ina mutumin ka yake? Qala, sai ce la adri, ban san ina ya nufa ba. Faktasu asarahu, sai suka bi sawunsa, suna ta bin sawu. Falamma balagul jabala, yayin da suka isa inda dutsen da kogon da annabi ke ciki yake, khalafa alaihim, sai sawun ya bace, suka rasa ina sawu yake. Fa sa'adu fil jabal, suka hau dutsen su leka nan su leka. Fa marru bil ghari, suka zo daidai kogon da annabi ke ciki. Fara'au ala babihi nasjal Ankabut, sai suka ga giza-giza yayi saka a ƙofar kogon, wanda alama ce ta cewa an daɗe ba a bi ta nan ba, domin inda wani ya bi ta nan da ya yaye wannan sakar da gizo-gizo yi. Faqalu, sai suka ce law dakhala hahuna lam yakun nasjul Ankabut, inda ya bi ta nan da babu wata saka da za a gani ta gizo-gizo ala babihi a ƙofar wannan kogo. Fa makasa fihi salasa layalin, annabi ya zauna a cikin wannan kogon dutse har kwana uku ana shirye-shiryen yadda za a yi hijira, shi da sayyidina Abubakar Siddiq. Suna son su sami wanda yake gwani wajen sanin hanya, kar su bi hanyar da aka saba bi yau da gobe dan za a bi sawun su. Suna son a bi wata hanya ta kurɗa kurɗa ta dabara yadda za a isar da su Madina. Kwana uku suna tanadi. To wannan riwaya na kawo ta haka dan galibin abin da ke cikin littattafan tafsiri kenan da littattafan sira. Sai dai malamai sun tattauna akan riwayar, sun tattauna akan ta tattaunawa mai yawa. Waɗansu sun inganta ta min awwaliha ila akhiriha, kamar al-Imam Ibn Kathir a cikin tafsirinsa ya inganta ta, Ibn Hajar a cikin Fathul Bari ya inganta ta. Waɗansu malamai suka ce a'a, a cikin riwayar akwai rawi, akwai cikin sanadin riwayar akwai rawi majhul, don Ibn Ishaq ya ce haddathani man la attahimu, ya bani labari wanda bani da tuhuma a kansa. Suka ce ah, kai in ba ka da tuhuma a kansa faɗi sunansa mana mu ko mu gane muna da tuhuma ko babu, kai kaɗai ne baka da tuhuma a kansa. To wannan sai kawo cikas wajen a karɓi hadisin. Ina fata an fahimta. Don da ya bayyana shi an riga an san wane ne, to sai a gani shin yana cikin waɗanda ya cika sharuɗan karɓa a karɓi riwayarsa ko bai cika sharuɗa ba, dan a ƙyale masa riwayarsa. Dan haka waɗansu malamai suke ba'ifantar da wannan riwaya, irin su Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani, Allah ji kansa da gafara. Waɗansu kuma suka yadda da wani kaso na kissar, wani kaso suka da'ifanta shi, kamar tun daga farkon cewa Qurayshawa sun taru a Darun Nadwa sun tattauna kan yaya za su da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Waɗansu sun tabbatar da wannan riwaya, amma maganar an bi sawunsa Ya shiga kogon dutse da har gizo-gizo ya yi saka a ƙofar kogon dutsen, suka ce wannan duk abin da ya nuna haka hadisi ne da'ifi, da haka ba za a iya tabbatar da wannan ba ta hanyar hadisi da'ifi. Amma dai a jumlace ya ƴan uwa, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam lalle ya samu labari cewa ana yunkurin kashe shi, sawa'un an yi mitin ne a Darun Nadwa ko a wani wuri na daban, wanda shi da kansa ya ga ya kamata ya yi hijira bayan Allah ya masa izini, ya kamata ya yi hijira zuwa Madina. Ummu na Aisha take cewa da wahala wata rana ta zo ba tare da Annabi ya zo gidanmu ba, ko da safe ko da yamma, wato gidan Sayyidina Abubakar. Wannan ke nuna ƙarfin alaka da abokantaka tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da Sayyidina Abubakar. Wannan fatun a Makka kenan kafin ma a yi hijira. Tace da wuya a waye gari Annabi bai zo gidanmu ba ko da safe ko da yamma. Tace wata rana da garjin azhar, rana ta yi rana kawai ba mu yi aune ba, ba a tsammanin maziyarci, sai ga Annabi ya shigo. A lokacin da ya shigo kuma ya sa rawani ya rufe fuskarsa, sai idanunsa ne kawai suke fitowa don canja kama. Ta ce tun daga lokacin sai aka fahimci lalle akwai wani babban al'amari. Na farko ya kawo ziyara a lokacin da bai saba kawo ziyara ba. Na biyu kuma ya rufe fuskarsa ba a shaida ko ina sai idanunsa. Ya shigo mutaqanni'an, yace da Sayyidina Abubakar, Ubangiji ta'ala ya umarci ni da yin hijira, dan haka na zo in labarta maka. Sai Sayyidina Abubakar sai dai mu tafi tare, sai dai mu tafi tare. Suka fita tare a wannan lokaci, suka tafi cikin wannan kogon dutse, suka ɓuya su biyu. Yar Sayyidina Abubakar na Asma'u ita take tanadan musu abinci, abincin da za su yi guzuri da shi, irin a busar da abu dan karya ba sai an buƙaci dafawa ba nan gaba. Aka sa a cikin buhu, ta yage wani ɓangare na zanen ta daure bakin buhun, ta je ta ajewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan Amir bin Fahira ya zanto yana kiwon dabbobi, yana gadin kogon dutsen ya ga kar wani ya biyo ta wajen. Da daddare idan ya dawo daga kiwo ya tatso nonon dabbobin ya kawo wa Sayyidina Abubakar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine abincin su har tsawon kwana uku. Sannan kuma ɗaya daga cikin ƴaƴan Sayyidina Abubakar shi kuma yana shiga cikin Makka da rana ya je ya yawo ya ji me ake cewa, ya zama ɗan leƙen asiri. Idan an tattauna ya tara bayanai, da daddare ya zo ya rahoton wajen Annabi, ya ce an ce kaza, an ce kaza, ana ƙoƙarin ai kaza, ai wani ma ya musulunta an kama shi, wani an ɗaure shi, wani an buge shi, ya tara wa Annabi bayani. To a lokacin kuma Sayyidina Abubakar ya nemi gwani wajen sanin hanya, shine Abdullahi ibn al-Urayqit. Abdullahi ibn al-Urayqit kuma kafiri ne a lokacin, bai ma musulunta ba. Aka yi jinga da shi zai bi da su ta barauniyar hanya zuwa Madina, ba ta hanyar da kowa ya saba bi ba. Aka tanadi dabbobi, aka yi lokaci, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo suka tafi, suka yi tafiyar sati guda akan hanya har kafin su isa Madina. Wannan a jumlace ina faɗin abin ne ba tare da koro kissar daga farkon ta har ƙarshen ta ba, amma dai ku gane cewa kissar sun taru sun kulla makirci don su cutar da Annabi, eh akwai ta, akwai wani burbushin ta. Amma kissar saƙa da yanan gizo-gizo yayi wannan babu ita a cikin riwaya. Amma kissar Annabi ya shiga cikin kogon dutse shi da Sayyidina Abubakar sun yi kwana uku a ciki kafin su fita, wannan akwai ta a cikin Bukhari, kai akwai ta ma a cikin aya cikin suratul Tauba, za mu kai gare ta insha Allah. Iz yaqulu huma fil ghari iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana fa anzala Allahu sakinatahu alayhi. Da haka lokacin da kake rushe riwaya sai ka lura da menene zai iya samun karbuwa da menene ba zai iya samun karbuwa ba, gwargwadon abin da malamai suka bayyana, ba gwargwadon abin da kai ka fahimta da zauƙin ka kai kadai ba. Ubangiji ta'ala ce wa iz yamkuru bika allazina kafaru, tun lokacin da kafirai suke kulla makirci a kanka, li yuthbituka, ko dai su kama ka su daure, aw yaqtuluka, ko su kashe ka, aw yukhrijuk, ko su kore ka daga gari, wa yamkuruna wa yamkurullah, suna kulla nasu makirci, Ubangiji ta'ala kuma na kulla dabarar da zai fitar da kai. Lafazin shi almakar din yana nufin makirci ko yana nufin dabara. Idan mutum yayi amfani da dabara wajen tabbatar da gaskiya da rushe ƙarya, to ya zanto makarun mahmud, wato makirci abin yabo. Amma idan mutum yayi amfani da dabara wajen tabbatar da ƙarya da rushe gaskiya, ya zama makarun mazmum, wato makirci abin zargi, abin a kushe. Da haka su makircin su abin a kushe ne, amma makircin da za a siffanta Ubangiji subhanahu wa ta'ala da shi almakaru, idan an jingina shi ga Allah, wannan ana nufin abin yabo. Da haka Ubangiji ta'ala baya yin almakaru mutlaqan sai fi muqabalatil makri, almakaru fi muqabalatil makri. Su sun yi makirci, Ubangiji ya mayar musu da martani. Su da suka yi nasu ya zama mai Abin zargi, abin kushe na Ubangiji wajen mai musu da martani ya zama mai abin yabo, adalci, sakamako na abin da suka yi. Wajen za'u sayyi'atin sayyi'atun misluha kenan, sakamako ne na abin da suka yi. Ina fata an fahimta. Shi yasa Allah ce wa yamkuruna wa yamkurullah, kuma da nuri ce wa makaru makara wa makarna makaran wa hum la yash'urun. Fanzur kayfa kana aqibatu makrihim anna dammarnahum wa qawmahum ajma'in fatilka buyutuhum khawiyatan bima zalamu inna fi dhalika la'ayatan liqaumin ya'lamun. Wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Ya rage malaman tafsiri suka ce wannan ayar shin Makkiya ce ko madaniya? Suratul Anfal dai gaba ɗayan ta madaniya ce. Waɗansu suka ce ita ayar wannan kaɗaitacciyar ta yar Makka ce, amma waɗansu malaman tafsiri suka ce a'a, ita kanta ma yar Madina ce, domin saukar da ita a Madina dan bayanin wani abu da ya faru a Makka, wannan ya faru ne dan tunatar da Annabi cewa ka tuna wata ni'ima da Allah ya yi maka da can a Makka, irin yadda yanzu kuma ya maka ni'ima ka ci nasara a yaƙin Badar. A tunatar da shi ni'imar da ta wuce, a haɗa kai tsakaninta da ni'imar da take, dan ya yawaita godiya ga Ubangiji, ya dace da abin da Allah ce la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Ubangiji ce
وإذا تتلى عليهم آياتنا قالوا قد سمعنا لو نشاء لقلنا مثل هذا إن هذا إلا أساطير الأولين. وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم. وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. وما لهم ألا يعذبهم الله وهم يصدون عن المسجد الحرام وما كانوا أولياءه إن أولياؤه إلا المتقون ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Ubangiji ce wa idza tutla alaihim ayatuna, yayin da aka karanta musu wani sashi na ayoyinmu, qalu sai su ce qad sami'na, hakika mun ji abin da aka karanta na ayoyin Allah akan mu. Law nasha'u la qulna mithla hadha, mu ma inda mun so, inda mun ga dama, da mun faɗi irin wannan zancen. Menene sabo a cikin wannan? In hadha illa asatirul awwalin, wannan din ba komai ba ne face asatirul awwalin, tatsuniyoyi ko kuma labarai na al'awwalina, mutan farko na da da suka shuɗe baya a tarihi. Wato wani sashi daga cikin kafiran Makka suke faɗin haka idan an karanta musu alqur'ani, a madadin su yadda cewa wahayin Allah ne, aike ne da Allah ya yi ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zuwa ga ɗaiɗaikun al'umma don su yi imani da shi su rabauta, sai su ce ko alama wannan ba wahayi ba ne, wannan ba zancen Allah ba ne, tatsuniya ce ko labarai ne irin na mutan da aka tattara aka faɗa mashi, shi ma ya zo yana faɗa wa mutane. Da haka in ko labarai ne, yau ai kowa ma in ya ga dama zai iya kirkiro labari, kowa ma in ya ga dama zai iya ba da labari. Launa sha'u da kullu misl hadha, inda mun so, inda mun ga dama, da mun faɗi zance makamancin wannan. In hadha illa asatirul awwalin, wannan din ba komai ba ne face tatsuniyoyin mutan da. Wa qalu asatirul awwalin katabaha fa hiya tumla alaihi bukratan wa asila, suka ce labarai ne na mutan da. Iktatabaha, ya nemi a rinka masa shifta cewa ce mun kaza ni kuma in rubuta, ba na labari in rubuta. Ya tattara su gaba ɗaya ya zo ya ce wai wahayi ne. Haka suka riƙa cewa. Ubangiji ta'ala mayar da martani a madadin annabi, ya ce qul anzalahu allazi ya'lamu sirra fis samawati wal ard innahu kana ghafurur rahima. Kace da su wanda ya saukar da wannan alqur'ani shine wanda ya san sirrin abin da ke cikin sammai, ya san sirrin abin da ke cikin ƙasai, shine ya saukar da shi. ولقد نعلم أنهم يقولون إنما يعلمه بشر Ubangiji ce lisanul ladzi yulhiduna ilayhi ajamiyyun wa hadha lisanun arabiyyun mubin. Mun san cewa wai suna kirkirar magana su ce wai wani ne cikin mutane ya koyar da annabi wannan alqur'ani. Ubangiji ta ala ce ko.